Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da wani mummunan hatsari da ya faru a jihar Jigawa a ƙaramar hukumar Taura a garin Majiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hatsari ne mafi muni, hatsari ne da ya haɗa da hatsarin mota da na gobara wanda ya ritsa da ɗaruruwan mutane a cikin wannan jiha a wannan ƙauye. A bisa ƙididdigar da aka yi zuwa yanzu an ce aƙalla kimanin mutum 100 ne suka mutu, yayin da wasu ke cewa sun kai kimanin mutum 150 ta dalilin fashewar wata tankar mai wacce take ƙoƙarin giftawa ta garin Majiya akan babbar hanyar wato ko zuwa ainihin Kano zuwa Haɗeja. Tabbas abin ya ƙazanta mummunar ƙazanta, kuma tashin hankalin ya kai tashin hankali. Aƙalla mutum 100, sama da mutum 300 a halin yanzu suna kwance akan gadon asibiti. Wannan daidai da iya abin da aka iya yin hasashe kenan daga lokacin da aka wallafa wannan labari ɗazu-ɗazu, kafin kuma zuwa yanzu ba mu san yadda adadin ya koma ba. An saki wani takaitaccen bidiyo wanda a cikin sa ga wuta ta turnike ta tokare da sama, ta taso daga sama har ƙasa, ta cika kudu da arewa, ko ina wuta tana ci akan titi, wuta ce jajir mai ban tsoro. A cikin bidiyon an ji sautin wasu mutane suna cewa kashe wuta a jikinka, suna shawarar su je gurinsa wanda wutar take ci cewa ka kashe wuta a jikinka. Ga dukkan alamu wani ne bai mutu ba, suke ba shi umarni, suke ba shi shawara ya sauri ya kashe wutar jikinsa, ko kuma su ƙarasa su kashe masa. Su kansu suna kokonto, wani yana tsoratarwa cewa kada mu ƙarasa, wato tanka ce kada ta ƙara ainihin fashewa mu ma ta ritsa da mu.
Tana cin jikinka ka kashe! Jikinka take ci!
Wallahi sai bombing da wancan tankar.
Wancan fa mutuwa ne.
Wallahi sai bombing.
Ka kashe jikinka mana!
Mu je mu kashe wancan.
Wannan abin ya kama wuta yanzu nan.
Eh, motar ne yanzu kuma in yi bombing da matsala fa.
Dan uwarka ta ina injiniya jikina jikin mu duk wuta ce.
A kai tsaya mu je mu samu wancan guy din. Inna lillahi.
Haka wannan mummunan ibtila'i ya faru ya kuma sabbaba asarar rayuka tare da raunata mutane da dama. Abin takaici, duk da kasancewar hatsarin hatsari ne da yake da alaƙa da wato abin da Allah dai ya aiko, wataƙila ba zai rasa alaƙa da ainihin wato lalacewar wannan titi ba, kasancewar titi ne da ban san ko a yanzu ba, amma a can da a sanin ne wannan titin titi ne ƙarami ba ne faɗi ne da shi ba, sannan kuma wasu guraren duk sun mutu. Domin idan ka taho tun daga jihar Kano, idan ka hau kan wannan titi har ka kai Ringim, za ka riƙa yin tafiyar gargada ne. Daga nan gurin haka kai ainihin wato ƙaramar hukumar Taura, za ka samu titin ba shi da cikakken kyau, sai kuma cikin birnin wato cikin ƙaramar hukumar Taura ɗin da aka ainihin malale da kwalta ko ina wa gwamna wancan yawa wannan ainihin wato ƙaramar hukuma, kuma mu ce mafi yawan ƙananan hukumomi na Jigawa irin wannan aiki. Amma dai wannan titi wanda taso tun daga Kano zuwa ainihin Jigawa titi ne da ban sani ba a yanzu saboda na ɗauki shekaru ban bi hanyar ba. Ban sani ba ko a yanzu suka gyara. To ƙanƙantar titin kaɗai da gargadar da ke kan titin tana iya haifar da wannan mummunan hatsari. Haka zalika idan muka duba ta iya yiwuwa kuma ma dai gudu na ganganci da suke yi su direbobin tanka ɗin yana iya bayuwa ga wannan abu. To abin da ya fi ban takaici a cikin abin shine yanda su mutanen da abin ya ritsa da su kwaɗayi ya kai su da tankar ta faɗi suka je suna ɗibar mai. A garin ɗiban mai ɗin abin ya ritsa da su adadi mai yawa ya ainihin ya shafe su. Yayin da wasu suka kai mai ɗin gidansu suka tafi da shi yana yarara. To yayin da wutar ta tashi sai abin ya kai har cikin gidaddajin su, wanda hakan ya ritsa da mata da yara masu yawan gaske. Kamar yadda muka sami wannan rahoto a shafin Mansur Ahmad, mataimaki na musamman ga tsohon gwamnan jihar Jigawa kan harkokin yaɗa labarai, inda ya wallafa rubutu har guda biyu game da wannan batu. Rubutu na farko a cikin sa yake cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aƙalla mutane 300 suka ji manyan raunuka, yayin da mutane masu yawan gaske suka rasa rayukansu sakamakon mummunar gobara ta wuta da ta kama sakamakon fashewar tankar man fetur a garin Majiya ta ƙaramar hukumar Taura, wadda ta kama da misalin ƙarfe 11:45 na dare zuwa ƙarfe 3:15 na asuba. Haka ya wallafa wannan labarin ba tare da ambaton adadin mutanen da suka rasu ba, gami da ambaton adadin waɗanda suka jikkata kimanin mutum 300. Sai dai wasu rahotannin sun ƙarfafi cewa adadin mutanen da suka mutu suna ƙididdige su akan adadin mutum 100, yayin da wasu suke kai adadin zuwa mutum 150. Ba a san kuma zuwa yanzu yadda adadin zai kai ba. A karo na biyu ya ƙara wallafa wani sabon rubutu inda yake cewa abin babu daɗi ko kaɗan, don Allah ne ya san adadin mutane da suka rasa rayukansu, Allah ne ya san adadin waɗanda suke asibiti.
Allah ne ya san yawan dukiyar da aka rasa, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Daga nan gurin sai bayani filla filla game da yadda abin ya faru. Yake cewa motar fetur ce ta faɗi, wasu daga cikin mutanen gari suka yi ta ɗiba suna tafiya da shi gida, har da na ƙauyukan da suke kusa. Bayan kimanin awa ɗaya sai fetur ɗin ya tashi, biyo bayan tafiyar da aka yi da shi gidaje da kuma yayin ciyawar damuna da ya bushe a bakin gari da wasu wurare, wannan mummunan abu ya faru. A ƙarshe ya rufe labarin sa da gargaɗi, yake cewa jama'a, dan Allah idan motar fetur, gas ko diesel ta faɗi, a daina zuwa wajen, a daina ɗiba. Gwamnati kuma ta taimaka ta fitar da al'umma daga wannan mummunan talauci da kunci da aka jefa su. To yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, haka muka samu wannan rahoto kamar yadda kuke gani, kuma wannan shine bayani filla filla daga ɗan wannan jiha kuma tsohon jami'i na gwamnatin wannan jiha, ya ba da labarin cikakken abin da ya faru daidai da inda rahotanni suka zo masa. Zuwa yanzu ba mu samu wata wato magana da ta fito daga a hukumance daga gwamnati ba ko daga wasu daga cikin ganau ba, sai dai zuwa gaba idan wasu bayanai sun fito za mu gabatar muku da su a shiri na gaba. Hakika abin bai daɗi ba, kuma abin ya isa ya zama darasi ga su mutane kamar da ya faɗa. Wannan ya faru a wata jiha a kudancin Najeriya ba da jimawa ba, a irin wannan tanka ta faɗi mutane suka zo suna kwasar gani. Haka zalika makamancin wannan ya faru a jihar Kano a unguwar Sharaɗa, inda wato gidan mai ya kama da wuta. Da gidan mai ya kama da wuta mutane suka je suna kallo. Da yawa daga cikin waɗanda abin ya ritsa da su ba a gidan man suke ba. Gidan man ya kama da wuta, maimakon kowa ya ta kansa sai suka tsaya suna kallo. To fa waɗannan da suka tsaya kallon, da gidan man ya bindiga, abin ya ritsa da mutane da yawa. Shi ma mutane da suka mutu sun fi mutum 70 aka ce zuwa 100 lokacin gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje. Ba shakka gobarar gidajen mai da tankokin man fetur suna daga cikin hanyoyin mummunan mutuwa wacce take sababa asarar rayuka da dama, duk da yake wanda ya mutu ta hanyar gobara ana sa ran ya samu shahada. Abin tambaya a nan shine, mutumin da ya mutu a irin wannan yanayin, shin zaka sa shi a cikin wanda ya suka shahada? Domin ya tabbata a hadisi daga cikin mutanen da za a rubuta musu ladan shahada akwai wanda ya mutu a cikin gobara ta dalilin ƙonewa. To su kuma waɗannan waɗanda suka zo ɗibar dukiyar da ba tasu ba, shin za a rubuta musu wannan ladan shahada ɗin? Menene marabar waɗannan mutanen da suka zo ɗibar gas, a wato ɗibar man fetur wanda ba nasu ba, na wani kamfani ne ko na gwamnati ne ko ma na wane ne, suka zo suke kwasa za su je su kai gidajensu ko don su yi amfani da shi ko don su siyar su kashe kuɗin? Menene marabarsu da 'yan zanga-zanga da suka ɓarke shaguna suka kwashe kayan mutane? Menene marabarsu da sauran ɓarayi da za su iya tare mota su kwashe kayan motar? Mecece marabarsu da sauran ɓarayi da za su iya dira gidajen mutane ko su ɓarke kantuna su kwashi dukiyar mutane? Mecece marabar waɗanda suka zo kwasar wannan haƙƙi da wanda ya garkuwa da wani ya ce sai an bashi kuɗin fansa ta wannan fuska ɗin, tare da bambancin girman alhakin kowanne da manufar da ta tunkuɗa kowanne a tsakaninsu? Domin ba za a haɗa girman alhakin wanda ya garkuwa da wani ya karɓi kuɗin fansa ko yake kashe wasu yake karɓar kuɗaɗe ba da wanda yake fasa shago ya ɗebi kaya. Kamar da ba za a haɗa girman alhakin wanda ya zo ya tara wata mota da tsautsayi ya faɗa mata ko kayan wani suka zube ya kwasa da wanda ya fasa shago ya kwasa, ta fuskar girman alhaki ba za a kwatanta su ba. Amma duk abin da suka aikata hukuncinsa ɗaya a shari'a ta fuskar kasancewar duka laifi ne, cin kayan wani ne ba da haƙƙi ba. Sai dai kuma ta fuskar alhaki sun bambanta da bambantuwar yanayin waɗannan laifuka. Babban abin tausayin shine waɗanda aka jaza musu daga cikin mata da ƙananan yara, waɗanda aka ɗebi wannan fetur aka tafi da shi gidajensu. Mace na kwance a gidanta, wataƙila tana kwance tana shayar da yaronta, yara ƙanana wataƙila sun yi bacci, yayin da wasu wala'alla suna wasa ko ma dai menene, suna cikin wannan yanayi ba su ji ba ba su gani ba sai jin tashin wuta suka yi ta shigo musu har gida. Ba shakka su ne abin tausayi, ko in ce su ne suka fi cancantar a tausayawa sama da sauran waɗanda suka je ɗibar wannan ganima, sai kuma wato waɗanda wataƙila suna gefen titi ba su san hawa ba su san sauka ba, ko sana'o'insu suke, yayin da wani ma wucewa ya zo yi ko a motarsa ko a mashin ɗinsa ko a ƙafa yake, yayin da wani ma gidansa a bakin titi yake, wanda wannan abu man ya fallatsa ya zo gidansa ya haddasa masa gobara ko da ba shi ya ɗebi wannan fetur ba, da kuma kantuna kantuna da manyan shaguna da ke bakin titi wanda hakan zai sabbaba musu mummunar asara. Hakika abin akwai ban tausayi sosai, kuma musiba ce babba ta faru a jihar Jigawa da kuma faɗin Najeriya baki ɗaya. Kamar da shi Mansur Ahmad ya faɗa, hakika irin waɗannan abubuwa na zuwa kwashi ganima idan mota ta faɗi a ce za a ɗebi kaya, har da ma abin da yake da hatsari shine motar fetur. Hakan yana da munasaba da matsanancin talauci da aka jefa 'yan ƙasa. A da can akan samu irin wannan takan kasance, amma mutane ba sa zuwa su ce za su kwasa, suna nisantar gurin ne. To amma da aka jefa mutane a mugun yunwa, aka jefa mutane a masifar tsadar rayuwa, to fa mutane idan suka ga wani abu ba sa ma tuna cewa wani abun halal ne ko haram ne, wani abu yana da hatsari a rayuwarsu ko ba shi da hatsari, zai jaza musu wani tsautsayi a gurin ko ba zai jaza ba. Kawai abin da za su samu na kuɗi don su yi maganin yunwar cikin su shi suke iya hasashe, shi suke iya ganowa. To kaga garin neman maganin yunwa Ganin neman gira in ji Bahaushe aka rasa ido. Da yawa daga cikin waɗanda za su je su kwashi wannan fetur za su kwasa ne don su je su siyar, su je su me ciyar da iyalai, sai gashi kuma ta dalilin wannan sun halaka kansu, wataƙila sun halaka iyalan, sun kai wa iyalansu mutuwa har cikin gida. To da wannan ne za a iya saka wannan a cikin jerin lissafi kamar da ya sako daga cikin wato tasirin cire tallafin man fetur da kuma tasirin ƙaƙubawa 'yan ƙasa talauci ba gaira ba dalili don biyan buƙatun wasu Turawa a gefe. Domin wannan shine abin da aka fi zargi, gwamnati tana bin salo da dabaru na jefa ƙasa a masifa ne don biyan buƙatun wasu ƙasashe waɗanda aka je aka lafto bashin su tun a baya da wasu ƙasashe da suke da sha'awa game da ganin ƙasar mu ta shiga cikin wani hali. Ana alaƙantawa, ana zargi sosai da cewa wannan masifin da aka sa ƙasa baya rasa alaƙa da yunƙurin yin tsarin iyali ga 'yan ƙasa, saboda 'yan ƙasa sun ƙi ji. Hatta kashe-kashe na ta'addanci da aka kawo ƙasar, ana ganin wanda suke ɗaurewa ta'addanci gindi a duniya ne suka ƙirƙiro suka jefo ta'addanci yankunan mu ba don komai ba don su rage yawan adadin mu. Idan ba don haka ba, me yasa ba a yi a kudancin Najeriya sai a iya arewacin Najeriya? Me yasa ba a yi a can sai a nan yankin? To kaga kenan an haɗawa ƙasa tsakanin kashe adadi mai yawa da 'yan ƙasa, 'yan arewacin Najeriya ta dalilin hare-haren ta'addanci da ke addaban mutane, da kuma kashe 'yan ƙasa ta hanyar wato yunwa ta dalilin rufe boda da cire tallafin man fetur. Yanzu ɗin Allah kaɗai san adadin waɗanda suke mutuwa ta dalilin yunwa, tare da hana matasa yin aure, samari da 'yan mata sai dai su yi ta yin zinace-zinace, ba za su yi aure ba saboda babu sana'a. Muna ganin irin rubutun da yara suke a kafafen sadarwa suna cewa sai da muka isa aure sannan aka rikita ƙasar, sai da muka isa aure sannan suka rikita ƙasar. Duka wannan abin kunya ne, abin kaico ne, abin takaici ne aga haka ta faru a ƙasar da ake cewa tana daga cikin ƙasashen da suka fi ko'ina ƙarfin tattalin arziki a Afirka baki ɗaya. Hakika muna jajantawa al'ummar wannan gari na Majiya, muna roƙon Ubangiji Subhanahu wataala ya ji kan waɗanda suka riƙa abu gidan gaskiya, waɗanda aka raunata Ubangiji ya gaggauta ba su lafiya ya kuma kiyaye sake faruwa. A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.